A Najeriya dai cutar zazzaɓin cizon sauro wato malaria na ɗaya daga cikin cututtuka da ke barazana ga rayukan al'umma, musamman na jihohin arewa maso gabashi, kamar dai a jihar Bauchi. Daga cikin al'ummar da wannan matsala ke addaba dai shine na garin Siyi da ke karamar hukumar Ganjuwa a jihar Bauchin. A wannan gari dai zazzaɓin malaria ta zama babbar barazana ga ƙananan yara da mata masu juna biyu, inda alƙaluma suka yi nuni da cewar rayuka da dama na salwanta.
Ba ma so kowane lokaci a ce wai an kawo magani, gobe a ce an kawo wancan, an kawo wancan, ba shine zaman lafiyan ba ne. Idan mutane suna rashin lafiya kowane lokaci, kawo musu da solution kullum ba shine solution ɗin ba ne. Amma idan har an samu koya musu yadda su da karan kansu za su iya hana wayannan ciwon, ya fi musu, ko ba haka ba? Don wasu lokacin sa a samu cutan ko a samu ciwon, sai kuma babu shi maganin da za a sha.
To sai dai a yau taimako ya iso wannan gari don fidda su daga cikin wannan kangi, yayin da wata ƙungiya mai zaman kanta mai rajin kawar da zazzaɓin malaria da cututtuka da aka yi biris da su, mai suna Nigeria Malaria and NTDs Youth Co. da haɗin gwiwar ma'aikatar lafiya ta jihar Bauchi ta ƙaddamar da wani shiri na tallafin magunguna a garin na Siyi.
Musamman mata masu ciki da yara da ƙananan yara. A ga an ba su, an gwada su, an tabbatar da duk wanda yake da ɗauke da zazzaɓin cizon sauro an ba shi ko an bata magani, da kuma gidan sauro su ci gaba da kwana, a kuma ƙara wayar musu da kai muhimmancin kwana a cikin gidan sauro da tsaftar muhalli da kuma sauran abubuwa da yake tabbatarwa cewa an yaƙi zazzaɓin cizon sauro a cikin al'umma.
Daga cikin abin da wannan shiri na tallafi ya kunsa dai akwai rabon gidan sauro da kuma koyar da yadda za a yi amfani da shi, musamman ga mata masu juna biyu. Baya ga gwajin zazzaɓin malaria da kuma ba da magani kyauta ga masu ɗauke da shi.
24 hours, yini ɗaya kafin a fara amfani da shi. Yini ɗaya.
Mun zo da shi za mu bayar, amma fiye da bayarwa za mu koya ma jama'a yadda ake amfani da shi. Sabida ba ma so mu gama bayarwa kuma mu ga an jana rufe masara da shi.
Al'umman garin na Siyi dai sun nuna farin cikinsu da wannan shiri, wadda a cewar Malama Cinda Dauda shine karo na farko da suka gani a tsawon rayuwarsu.
Wannan kuma taro tun da muke mu ba mu taɓa samun wannan ba, har ga Allah. Ba mu taɓa jin, muna ji dai a wurare amma ba taɓa zuwa nan ba. Amma mun gani yau gashi nan kuma a gidanmu, a cikin gidanmu. Ba abin da za mu ci sai dai Allah ya saka da alkhairi.
Bayanin da muka ce, in an kawo muku gidan sauro ba ajiyewa da ku yi ba.
Shi ma dai a nasa ɓangaren mai gundumar garin Siyi nuna godiya ya yi ga ƙungiyar da suka shirya gami da jan hankalin al'ummarsa wajen ba da cikakken goyon baya don cimma nasarar aikin.
Muna godiya tare da manyan shugabanninmu da mu da 'ya'yanmu, muna mun gode mu Allah, mun kuma gode musu. Har aka samu wannan dama, kuma kada mu yarda daman nan har ta wuce mu bai amfane mu ba.
A yayin da ake ci gaba da yaƙi da yaɗuwar zazzaɓin malaria wadda ke laƙume rayuka, akwai yiwuwar yunƙuri irin wannan ka iya kawo mafita ga al'umma, musamman irin na garin Siyi. To sai dai za a iya cimma nasarar rage yawan rasa rayuka ne kawai ta hanyar ba da cikakken haɗin kai da goyon baya ga duk wani shiri mai manufar hakan. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Awal daga jihar Bauchi.